Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ko kun san menene CNG? Ma'ana a kori man fetur. CNG kalmar Turanci ce wadda take nufin compressed natural gas. Ma'ana sinadari ne na gas CH4 methane. Shi yasa aikin da man fetur zai ma na 1000, shi CNG na 200 kacal zai ma shi. Wannan ne dalilin da yasa duk ƙasashen duniya da suke da yawan al'umma kamar Najeriya, irin su China, India, Pakistan, Italy, Brazil da kuma Iran, tuni suka juya amfani da CNG suka bar man fetur domin ya fi sauƙi kuma ya fi sauƙin sarrafawa. Sannan shi babu hayaƙi, don haka babu ɗumamar yanayi, sannan kuma babu gurɓatacciyar iska. Ku sha kuruminku al'ummar yankina na Arewa. A daidai lokacin da ƙasarmu ta Najeriya take gab da juyawa don amfani da CNG, akwai ɗan kishin arewarmu Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya daki ƙirji ya kawo mana gawurtaccen kamfanin sarrafawa sannan kuma da samar da CNG na farko a arewacin Najeriya, kuma domin mutanen Arewa, wato Asat Energy Fleet. Masha Allahu, mu ma Arewa ba a bar mu a baya ba. Kamfanin Asat Energy Fleet ya shirya tsaf domin kawo mana makamakan gidajen mai na CNG a kaf jihohin arewacinmu na Najeriya, wanda wasu daga cikinsu tuni an kammala su, wasu kuma saura kiris. Al'ummar Arewa za mu dinga samun CNG cikin sauƙi. Asat Energy Fleet naku ne, namu ne, kuma domin mu gaba ɗaya aka yi shi. CNG a tafin hannunmu.
Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Hajiya. To, na shirya zan tafi Kaduna.
Kaduna tafiya kwatsam kawai yau? Gaskiya babu inda za ka je.
A haba Hajiya, kam yi haka mana, kam yi haka da ke Hajiya. Wannan fa shine karo na biyar da zan je Kaduna kuma ban taɓa karya alkawari ba. A ranar da na je a ranar nake dawowa, kin ga ai bai kamata ki hana ni zuwa ba.
To ai nake ganin ya kamata in sani kafin yau ko ban da wannan muhimmancin ne.
Hajiya, ai ke kike da muhimmanci. Ai kin fi kowa ma muhimmanci. Haba Hajiya, ai ba muhimmanci ba kawai kina da.
Kar ka cika ni da surutu. Za ka iya tafiya.
To, baki na kanan kafata. In Allah ya huce zuciyarki Hajiya. Ai gaskiyanki ne ina da surutu kan faɗi ba a tambaye ka ba.
Ka dai dawo da wuri ka ji ko?
Insha Allah.
Sannan kuma ka gaishe su.
To za su ji Hajiya. Hajiya. Ba ki ji ba?
Menene?
Ba ki mana addu'a.
Bayan wacce na riga na yi?
A'a, ba ki fahimci mana addu'a ba.
Na maka addu'a a zuciya.
Ba ni a fili nake so.
Ta shi kenan, a dawo lafiya, Allah ya tsare.
Amin. Gara na wuce.
Yawwa. Hello sis.
Zara, dole ki ji ni ina kuka Zara. Fi sabilillahi. An hana ni zuwa ganin Laili yau wata ɗaya kenan ban gan shi ba, ban san halin da yake ciki ba. Ƙarfi da yaji so suke sai na manta da shi. Ba sa so in gan shi, shi yasa suka hana ni fita. Yanzu kuma halin da ake ciki kin ga za a koma makaranta. So suke in koma makaranta, kin ga zan manta da shi kenan gabaki ɗaya. At least a bar ni in je in gan shi. In ji numfashin shi, in ga lafiyarsa, in kalli idonsa, sannan in ba su saƙonnin soyayyata. Me yasa dole so suke sai sun raba ni da shi? Sun ƙi fahimtata, sun ƙi gane min, sun ƙi bari na in gana da rabin zuciyata a rayuwata. Zara, na shiga uku. Duk da na kasance 'yar masu hali, amma Laili ya zama ƙaddarata. Allah ya bani damar yin fintinkau a cikin ƙawayena. Amma kuma sai ya jarabce ni da Lailu. Kullum burina shine in kalle shi in tambaye shi me yake so, me yake buƙata. Kawai burina shine in ga farin cikinsa. Dan Allah ina so ki je ki duba Lailu. Sannan ki faɗa wa ummansa cewa an hana ni fita a gida. Babu yadda zan yi. Ba yin kaina ba ne ba, sun hana ni zuwa ganinsa.
Baba, wannan maganin da ka sha yanzu shine na ƙarshe gaskiya a cikin magungunan nan. To idan na fita insha Allah sai in samu sai in siyo maka abinci da kuma wasu magungunan da Allah ya ba da sa'a.
Na gode Adal. Allah ya saka da alheri. Allah kuma ya albarkaci neman ka.
Amin, ba komai baba.
Ka ji wani aikin banza. Gawa ta kira mun zaka je ka siyo wa magani? Ai ka bar shi kawai ya ƙarasa a haka. A dauri kashi ko a bata igiya zaka je ka wahal da kanka, kai asarar kuɗinka.
Baba, Allah ya baka lafiya, Allah ya cika maka burinka.
Cikar buri. Ai cikar buri ya ji shi a makara. Motar liman ta ɗauka kawai ta kai shi ta jirgi. Shine burinsa ya cika.
Ina dawo.
Allah albarka, sai ka dawo.
Garba danja. Danja wutar baya, wutar baya ta ƙare, an zo an jibge a tabarma. Dan da ka mutu yana tara makota ne musu dan yadda huwa ko ta daudawa ce sun ci a gidan nan.
Wai kai me haka za ka zo bayan gari cikin gona ka tsaya maimakon ka ƙarasa gida mu je mu zauna mu yi magana?
Kaga ɗan Ladi, ba ni da lokacin da zan ɓata. Shi yasa na biyo ka gona domin na gabatar da abin da ya kawo ni, na kama hanya.
Kai fa daman na san ba ka nema na sai da wata magana ko kuma wata fitina sannan kake tunkaro inda nake. Ina fatan dai lafiya, dan na san lafiya ba ta kawo ka gare ni.
Haka ne, ka faɗi daidai, saboda gujewa rigima da ka ce na ce Na zo na tabbatar maka da rasuwan Kamsusi. Saboda haka abin da nake so da kai, za mu je mu gama komai a gaban mai gari.
Na kowa, duk abin da kake ya kamata ka yi haƙuri a samu ƙwaƙwarar hujja, amma ka zo ka dage ana ta yin abu ƙwaya ɗaya, an gaya ma, an gaya ma, ka ƙi ji.
Ga hujja gata, kuma tunda bayan wata ɗaya da ta wuce nake ta bincike, sai yanzu aka tabbatar min da gaskiya abin da ya faru. Shi yasa na zo domin a raba wannan gado, kowa ya samu hakinsa. Kuma ina son ka sani, wannan ba lokaci ne na gardama da kuma bijirewa ba. Ka bar komai ya tabbata yadda ya kamata. Kuma ina son ka karɓi hukunci, a bar gaskiya ta yi halinta.
Na kowa, tunda ka dage akan wannan maganar, so kake sai an je wajen mai gari. To a je, a inda babu ƙasa na ake gadama kowa. Na yi tsammanin za ka ajiye abin nan a cikin mu ahalinmu cikin gida, ba sai ka yi mana terere mun shiga bakin duniya ba.
Ka ji da shi.
Sauka lafiya.
Mutanen Kano, barka da zuwa.
Same ku lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Alhamdulillah, babban abin da yake sa ɗan adam ya zama cikakken mutum shine cika alkawari. To alkawari da kake yi ɗin nan, yadda aka yi da kai baka saba, ina jin daɗi ƙwarai ƙwarai da gaske.
Insha Allah zan ci gaba da cika alkawarin. Ni ma ina alfahari da haka da.
Abin ya kyau ƙwarai ƙwarai da gaske.
Da alama dai za mu sha gagarumin biki nan da wata 2.
Waye tambaye ki? Kai ki kare mana magana a nan. Ki rufe mana baki.
Hajjaji dan ta faɗi abin da yake na daidai. Ai ba wani abu ba ne, ina ganin a bi ta hankali. Kuma al'amarin nan da ya kawo jiki, ana magana wata 2. Ai insha Allahu kamar yau ne. Ko kuwa?
To ai abin da na gani ni ma kenan ko daɗi?
Ki rufe mana baki. Ko sa'annin ki ne a nan wajen a zaune?
Wato Hajiya, kin ɗaura wa yarinyar nan zani da tsanani. Shi yaro ƙarami renansa ake yi da hankalinsa da tunaninsa ba iri ɗaya ne da na babba ba. A bi ta a hankali, wata ran an ce ta yi ba za ta yi ba. Da kuma ga ta yi wani cikus. Ina jan ba ɗan ka gaya mata sunan, me kake cewa ne ma wani suna?
Daddy.
Cikula.
To, Cikula, wai bari ya kamata ka canja mata suna wannan, ai ba daidai ba ne, ai sai ƙawayenta su raina ta. Yanzu ka gane, in ka ci abinci sai ka je ka ga Aziza.
Ai Salisu, a ce mutum ya samu abin yi ma a duniya ya gama komai.
A sosai kai, alhamdulillah. Kuma duk ba munafunci ba ne da iya shege aikin ba kama ka samu wani abu sai a fifita wani kaman wani kaman wani dan
Ga wannan mutumin ne dan gaban goshi.
Ya ne, Salisu ya?
Barka ne. Shanshani kenan. Gwanin ban hanya wanda ba sa komai don Allah.
Salisu, ban gane ba, wani abu ne ya faru?
Ka ga kimana ko?
Kai ma ka faɗa.
To bari an gaya maka. Tun ƙarfe 6 na fito gurin nan, mota uku ce gas can. Waya ɗaya aka ba ni wanki. Kuma na tabbata a cikin wancan biyun da wuya in ba kai uga ya ajiye ba.
Dan gaban goshi ba?
Yan Salisu, banda abinka, ni ne na ce a ajiye min motocin da zan riƙa wankewa koko ba ni ba ne mai wannan wurin?
To sai ka faɗa? Ai ba sai ka san shi zai maka ba. Ka shirya kitimurmurori, ka mallake shi gaba ɗaya, kai ka san me ka kitsa masa a cikin zuciyarsa. Gaba ɗaya gurin nan ba wanda yake ƙauna in ba kai ba.
Ba ma wannan ba Salisu, ni tsoro na Allah, tsoro na Annabi, kada wata rana ya mana hanyar da abincinmu zai yanke a wajen nan, saboda shi ya ƙware ta siffan munafunci.
Haba, ƙarya yake. Malamin sa ba ya ƙarya sai ne canza wani. Ya isa ya yanke abincinmu ne a gurin nan.
Yanzu banda abunku, ni ne zan saka oga ya yi min abin da nake so, ko shi ne yake da ra'ayin saka ni abin da yake so? Ko ma ya ne kuka ɗauka? Bai shafe ni ba. Saboda abin da na sani ba ni ne muku laifi ba. Idan akwai wanda za ku tuhuma in yi muku laifi ba ni ba ne. Oga ya kamata ku tuhuma ba ni ba. Dan ni ban muku komai ba.
Ka da Allah, da Allah, da Allah malam da ka tara Allah. Kakkare na mutane wayo mana. Tukur kana ganin wannan gayan yana nema ya rena mana wayo?
To
ai kai murmurar nan ba shi shida ba. Na daga ka a nan gurin take ka.
Na ga kai sanyi
ba. Ka kada ka sa ka da Allah gafara.
Yanzu yanzu sama da shi.
Kai, kai. Wani irin haukan banza haukan wofi ne? Me yake faruwa ne?
Oga kawai wannan mutumin.
Oga daga zuwa na fa gurin nan.
A'a. Duk irin abubuwan da ake faɗi na ji abin da suke tattauna. Abin da nake so in gaya muka Kabiru. Idan da wanda yake ganin ana zaluntarsa a gurin nan, ga guri nan ya kama hanyarsa.
Oga kora kuma?
Kora eh.
Ni da ban tunanin bananin za ta ci ni? Shi da Salisu suke cece kuce ɗinsu ko ƙaliban ce musu ba.
Wannan kuma ta rage naka. Duk abin da za a yi sai ka dinga haƙuri. Duk abin da yake faruwa na ji. Ya jikin baban naka?
Jikin baba da sauƙi.
Ubangiji Allah ba shi lafiya.
Amin.
Dama akwai motoci da nake so a wanke min ne. Kaga wannan motocin guda biyu su za a wanke. Amma na fi so a fara da waccan. Da Allah ya tsaya aiki mai kyau. Kuma ka ci gaba da haƙuri da su.
Ba komai.
Ba damuwa.
Ba komai.
Sai a samu a wanke amma a fara wanke wannan guda ɗin.
Okay.
Ni zan koma ofis.
Wata shida, wata shida, wata shida, wata shida.
Allah ya mana arziki.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Godiya ta biyu kuma da Allah ya bamu wani mutumin kirki mai kishin wannan gari namu. Ya tafi birni ya samu dama, amma duk da haka duk abin da ya same shi zai zo ya tuntuɓi mahaifarsa ya je yadda aka yi. Yana da damar da zai kai kotu ya ɗauki lauya, yana da ƙarfin da zai biya kuɗi ya komai da komai. To amma sai ya girmama wannan masarauta tamu, sai ya dawo sai ya kawo complain a gida saboda ya san matsayin tushen shi. Saboda haka yanzu jama'a, wannan bawan Allah bai kamata mu jinjina masa masa godiya.
Idan ba ku manta ba, wata ɗaya da suka shuɗe mun yi zama a nan akan rashin hujjan mutuwar Kamsusi, har yadda liman da shi da Ɗanladi suke cewa sai an jira nan da shekaru 50 da ɗan ɗori a kai.
Gaskiya ne haka aka yi, kuma har yanzu muna nan akan wannan bakan namu. Ba za mu yarda a raba wannan gado ba sai an yi shekaru 56 kamar yadda shari'a addinin musulunci ta tanada.
Saboda haka yanzu ina tafe da bincike wanda jami'an tsaro suka yi kuma kotu ta ba da hukunci a kai, kamar yadda lauyana zai gabatar muku. Barista Hamza, bismillah.
Wato wannan corona report ce, takarda ce daga asibitin kiwon lafiya wacce take ɗauke da bayanan tabbacin mutuwar Kamsusi tsawon lokaci da ya shuɗe bayan shelantar da mutuwarsa da aka yi. Don haka kotu ta tabbatar da mutuwarsa bayan hujjoji da muka gabatar a gabanta.
Allah ya ci kan Kamsusi. Jama'a, ga takarda daga kotu ta same mu da take tabbatar mana da cewa Kamsusi dai ya rasu. Sai dai mu roƙi Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makoma.
Wannan gaskiya ne, saboda ɗan uwana ya samu salama da natsuwa a cikin kabarinsa.
Saboda haka al'umma, mun samu tabbaci daga kotu, ga takarda ta zo ya rasu. To lokaci ne wanda ya kamata yanzu kuma sai a yi ƙoƙari mu raba gadon nan na Aliyu don mu ƙoƙarin sauke masa nauyin da yake kansa.
A'a, kada a yi gaggawa.
Me kake nufi da kada a yi gaggawa?
Ranka ya daɗe, ina neman a bani dama ko ina neman dama daga wurinka.
Wai kai Ɗanladi, kana nufin cewa za mu ci gaba da zama ne akan abin da muka yi tabbacin cewa ba gaskiya ba ne?
Man Ɗanladi, me roƙonka?
Ranka ya daɗe, roƙona shine kamar yadda aka ba wa kowa dama ya zo da hujjoji da bayanansa, to mu ma ya kamata a ba mu dama, domin ni da Zara mun tattauna da lauyanta, kuma shi ma zai zo da nasa bayanan. Wannan shine yasa na ce a ba mu dama.
To, shikenan, yanzu kamar zuwa yaushe kake da buƙata a baka dama ɗin?
Daga nan zuwa gobe ma, in Allah idan aka ba mu wannan damar, za mu zo da cikakken bayani.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu mu ci gaba da zama mu ɓata lokaci jiran ka ba. Don haka kurun a raba gado, kowa ya samu hakkinsa.
Na kowa dakata. Ai ba haka ake ba. Kai mun baka dama ka gabatar da naka. Shi ma yana da yancin da za mu, shi Ɗanladi shi ma yana da yancin da za mu ba shi dama shi ma ya gabatar da bayanansa. So da haka Ɗanladi, an baka dama. Allah ya kai mu. Da yau da gobe da jibi duk na Allah ne. Allah ya kai mu. Shi kuma wanda ya rasa, Allah ya ji kanshi.
Zafi inuwa kamar rana, suna ta bina da gungoni, matsayin mace kun ga kwai rauni, yan uwa kun sani ruɗani, sanadin dan babu abba ne.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti
su ne sarakunan watsakarwa.
‘'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara.
Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki, ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida. Wata shida.
Na shi wayarka, abokina.
Kamar da na yi tarki ba wata.
Haka ne. Samir, ya kamata mu fara tunanin samarwa da kanmu mafita akan wannan matsalar da take tunkarar mu. Sun ina ganin abin kamar wasa ko zolaya, har na fara jin tsoron rasa wani abu mai muhimmanci a rayuwata. Wallahi ina jin tsoro, Samir.
Karki da. Babu abin da zai faru akasin abin da muka tsara.
Samir, magana auren mu ake yi fa nan da wata 2. Kuma gashi na kasa tunkarar gida an gaya musu cewa ni ba na son wannan auren. Na kasa samun ƙwarin gwiwar da zan aikata haka, Samir.
Ni ma na kasa tunkarar su da wannan maganar.
Aiko yana da kyau kafin ka sake dawowa next time ka samar mana mafitar da za mu samar ma kanmu mafita da za mu tunkari iyayenmu. Ni ma kaga sai in daure in samu mama in gaya mata gaskiya al'amari.
Matsala ta da taki daban take. Ke za ki iya saurin samarwa kanki mafita. Amma ni kuma fa, ba ni da wacce zan iya fitowa da ita a matsayin wacce nake so ko kuma wacce zan aura. Idan ke kika ce ba kya so na, na san za a buƙaci ki fito da wani a madadina, kuma kina da shi, kuma za su karɓa, za su karɓe shi a matsayin sirki.
Haka ne. Tabbas kai ma lokaci yayi da ya kamata ka haƙurtar da zuciyarka, ka lallashi zuciyarka, ka bata haƙuri. Ya kamata ka fito ka gaya wa Zahra ita kake so. Ka nuna mata ainihin waye kai. Ka bayyana mata ita kake so kuma ita ce zaɓinka. Ita ce matar da kake so ka yi rayuwa da ita har abada. Ina ganin idan ka ji ma Zahra a haka, ba za ta yi ƙoƙarin ta yi asarar masoyi ba. Sai ya Samir mai karasa. Kyau, dukiya, ilimi, duk kana da shi. Ya kamata ta san ainihin waye kai. Ina ganin kamar ba wani abu ba ne ba.
Karki damu Aziza, akwai sauran lokaci.
Haka dai kake gani. Amma lokaci alƙali ne, baya jira sai dai a jira shi.
Yadda kike kallon abin daban yake da yadda ni nake kallon abin. Ki a wurinki wannan abu ne mai sauƙi, amma ba haka ba. Ni a ganina zai yi wuya Zara ta karɓe ni a matsayin masoyi.
Jarabawa za ka yi, Samir. Domin ta haka ne za ka iya tunkarar da Alhaji da maganar Zara kawai ya amince. Idan ka ce baka so na, zai yarda ka auri Zara, ba wani abu ba ne ba. Amma in ka kifa.
Na gode sosai Surayya da wannan karamcin da kika min, da kika zamo dalilin sake haɗuwata da Samir.
Babu komai Fadila. Na yarda da irin soyayyar da kike yi wa yayana. Amma dan Allah, kar abin da ya faru a baya a sake kwatanta shi. Dan idan hakan ya faru, ba zan taɓa iya yafewa kaina ba.
Haba 'yar uwata, ai na fi ki kyamatar ɗabi'un nan nawa. Ni kaina na yi Allah wadai da su a baya. Ba sai kin roƙe ni ba, sai dai ma in sake roƙon ki da ku yafe min abin da ya faru a baya. Wallahi sharrin shaiɗan ne.
A'a, ɗan kuɓulɓuli ya ki ambatu. Ya san da zuwa.
Yawa.
Ɗan kuɓulɓulos dama wajen ka kan. Bari in ba ku waje.
Ina da tabbacin ba wurina kika zo ba, saboda kin san yadda alaƙata ta kasance tsakanina da ke.
Ko ba sauran alaƙar soyayya tsakanina da kai, ina da tabbacin akwai sauran zumunci. Ko ban ci darajar soyayya ba, ya kamata in ci darajar zumunci da amintaka da ke tsakanina da kai. Jini ba ƙarya ba ne, ba kuma furici ba ne, gaskiya ce, wacce ko an ɓoye ta a ƙasan zuciya, fuska takan bayyana ta.
Kin ga duk wannan wasan kwaikwayon ya isa haka. Na tabbata a shekaru na ɗara ki. Ba zan saurari duk wannan maganganun rainin hankalin ba, ya isa.
A duk sanda aka ambaci sunanka, sai na yi wa mutum kyauta. Idan ko na ga hotonka, sai na zub da hawaye. A duk sanda na tuna da hirarka, sai na ji zazzaɓi ya kama ni. To menene wannan idan ba so ba? Me yasa za ka fassara ni da kalmata? Idan har wannan shine gazawata, to tabbas na gaza a soyayyarka. Dan Allah Samir, ka taimaka min ka tallafa min da ƙaunarka. Wannan karan ban zo maka da yaudara ba, ka aminta da ni. Ko a da Kebi da kaga ina tarayya da shi asiri ya mun. In ba haka ba gaskiyar soyayya ta kai ne, kai nake so. A da ya min asiri. Amma yanzu da taimakon Allah da addu'a da muka dage, ƙaryar shi ta ƙare, asirin ya karye. Samir, idan ka so ni, don Allah ka yi haƙuri da halayena. Ka yi haƙuri ka dawo da ni cikin duniyar soyayyanka. Ba zan ma ƙarya ba, ba zan karya maka zuciya ba. Zan tarairayi soyayyanka, kuma haka zalika zan tarairayi dukiyanka. Samir, wallahi rashinka yana sanya wa zuciyata illa. A koda yaushe tunaninka nake, da daddare ba na iya bacci, da rana kuma tunaninka nake yi. To Samir, haka kake so na ƙarasa rayuwata a cikin tarairaya?
Ya isa haka Fadila.
Tsawa kuma? No, wannan ba Samir ɗina ba ne. A ina ka samo wannan sabon rayuwar?
Kinga, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Idan ma wai malaminki ne ya baki sa'a a kaina, to ki koma. Gaggauta ki koma ki je ki karɓa kuɗaɗen ki a hannunsu because babu sa'a tare da ke. Samir ba zai taɓa dawowa hannunki ba. Ba za ki ƙara juya ne da ke so ba.
Samir.
Sunan Samir ya fita daga bakinki.
Wannan ba rayuwarki bace. Wannan gogewar kuma ba ke kaɗai ke da shi ba. Na fi ƙarfin ki sake juya ni, Fadila.
Na shiga uku Samir, ya kasa fahimta na.
Idan na ga wannan al'amari abin da muke jira ne ko lokacin da muke jira ne ya zo, ko kuma in ce na kowa shine ya jawo mana nesa ta zo kusa. Tunda mutumin da ya je ya dangana wannan magana ga mai gari, ta kun ga muka ce shi ya kawo komai kusa ba mai kuskure ba. Wato sai da ya dangana da maganar nan zuwa ga mai gari, wato batun rabon gadon Aliyu. Na rasa irin zuciya ta na kowa. Shi akan duniya da dukiya idan rufewa yake, baya ji baya gani, sai ya ta abu kamar wanda baya tuna zai mutu yau ko gobe. Ina wanda ya tara dukiyar ya tafi, mu ma can za mu tafi, amma baya tuna wannan ne shi.
Wannan wace irin masifa ce? A koda yaushe kawo kwata-kwata baya son zaman lafiyata. Shi fa a koda yaushe neman hanyar da zai yata da rashin zaman lafiya shi yake a rayuwata.
A Zara, matuƙar ba a raba gadon nan ba, ba fa za mu zauna lafiya da wannan takadarin kawun naki ba. Maganin kada a yi kada a soma. Kawai a raba gadon nan, shi a tunaninsa in ba an yi wannan ba, ba za a zauna lafiya ba.
Wannan haka ne, mu ko ba za mu gaji da duk inda ya bullo za mu bi shi, don mu tamkar ruwa muke, ko ina a gare mu hanya ce. Babu shakka wannan takardar daga kotu take, domin na ga tabbaci na cewar Kamsusu ya mutu.
Na shiga uku. Me ke shirin faruwa ne?
Kin ga zauna zauna zauna. Za mu ba abin nan a sannu cikin tsanaki. Kada ya je haifa miki da hawan jini ko wata damuwa, ki ba a hankali. Mu za mu bi duk yadda za mu bi mu ga mun shawo kan wannan lamari kuma mu samu nasara akan wannan kawuna. Amma lauya, ta ya aka yi haka?
Eh, hakan yana faruwa idan aka bi wasu hanyoyi kamar hanyar ba da cin hanci. Kuma na tabbata wannan hanyar suka bi suka samu wannan takardar na gamsar da kotu cewar Kamsusu ya mutu.
Kan gadon marayun yake zuwa yana ba da cin hanci don a samar da abin da ba daidai ba. Me yake tunani a duniya? Kaya tuna lahira ko?
Amma barista, yanzu me abin yi? Ta yaya za mu tsallake sharrin kawo?
Kamar yadda na gaya miki, mu tamkar ruwa muke, ko ina a gare mu hanya ce. Don haka kanmu ba za mu bari ya kulle ba. Duk yadda za mu bi, za mu bi domin ganin mun winning wannan case. Sannan kuma bincike za mu yi a nitse, ba za mu tsaya mu dogara da wannan shashancin na san zuciya irin na sana kowa ba, don mu ba zai tasiri a kanmu ba.
To saboda me ka faɗi haka?
Duk shari'ar da aka yi ta akan tsari, babu makawa tana kore wata shari'ar a lokacin da ba ya tsammani ba.
Yanzu mecece ko wani abu ne za mu yi ya zama mafita gare mu?
Eh, mafita ɗaya ce. Yanzu dole sai mun tafi da kai can ƙauye, mun je gurin mai gari domin tabbatar da shaidunmu da kuma hujjoji.
Allah ya ba mu sa'a to.
Amin ya Allah.
Yaya?
La, yaya har za ka koma?
Ƙwarai kuwa.
A haba yaya. Tun yanzu dududu yaushe ka zo da har za ka koma, gaskiya ba mu yadda ba.
Ba wannan ba ma tukunna. Me yasa kika yarda da yarinyar nan da har zaki gaya mata ina gari?
Wallahi yaya na ki sauraron ta, amma ta yi ta min magiya har na ji ina jin tausayin ta.
Kika ji tausayinta? Oh, so ni ne baki tausayi na kenan.
A'a yaya, rufa min asiri, na zan aikata wannan zunubin.
Suraya, kin fa san me ta aikata. Bai kamata ki dinga bari tana zuwa wurinki da wani abin son zuciya ba.
Ba shakka yaya, na yi laifi. Ina mai neman afuwa.
Kar ki damu. Kawai dai a guji gaba, a kiyaye. Mutum mugu ne, don haka duk sanda kika sake ganinta, ki bi ta, amma da ɗan cikulin sannan.
A to, gaya mata dai.
Ba ta ji wallahi, ya kamata kar ta ƙara kula ta, amma yarinyar nan ba ta ji har ta ba ta dama ta zo nan gida.
To.
Za ka koma ne?
Eh.
A'a, ka sanar da Alhaji?
Mun yi sallama da shi.
To shi kenan.
To yaya, Allah kiyaye hanya.
Allah kiyaye hanya.
Ko kun san menene CNG? Ma'ana a kori man fetur. CNG kalmar Turanci ce wadda take nufin compressed natural gas. Ma'ana sinadari ne na gas CH4 methane. Shi yasa aikin da man fetur zai ma na 1000, shi CNG na 200 kacal zai ma shi. Wannan ne dalilin da yasa duk ƙasashen duniya da suke da yawan al'umma kamar Najeriya, irin su China, India, Pakistan, Italy, Brazil da kuma Iran, tuni suka juya amfani da CNG suka bar man fetur domin ya fi sauƙi kuma ya fi sauƙin sarrafawa. Sannan shi babu hayaki, don haka babu ɗumamar yanayi, sannan kuma babu gurɓatacciyar iska. Ku sha kuruminku al'ummar yankina na Arewa. A daidai lokacin da ƙasarmu ta Najeriya take gab da juyawa don amfani da CNG, akwai ɗan kishin arewarmu Dr. Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda ya daki ƙirji ya kawo mana gawurtaccen kamfanin sarrafawa sannan kuma da samar da CNG na farko a arewacin Najeriya, kuma domin mutanen Arewa, wato Asat Energy Fleet. Masha Allah, mu ma Arewa ba a bar mu a baya ba. Kamfanin Asat Energy Fleet ya shirya tsaf domin kawo mana makamakan gidajen mai na CNG a kaf jihohin arewacinmu na Najeriya, wanda wasu daga cikinsu tuni an kammala su, wasu kuma saura kiris. Al'ummar Arewa za mu dinga samun CNG cikin sauƙi. Asat Energy Fleet naku ne, namu ne, kuma domin mu gaba ɗaya aka yi shi. CNG a tafin hannunmu.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're gonna say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Ta hanyar samar da ƙananan fakiti zai sa mu jawo kwastomomi za su gaba da mu'amala da wannan kamfani namu.
Shin ko kun san menene abu ɗaya tal da yake farfaɗo da taron mitin a lokacin da ya ɗau zafi? Shin ko kun san menene ke ƙara daɗin kallo tare da ahali da 'yan uwa?
Mun ka nuna damuwarku. Za mu yi aiki hannu da hannu da ku mu kawo ci gaba mai amfani ga wannan ƙasa tamu Najeriya.
Shin ko kun san abin da ke sauke wa Honorable nauyi da fureja? Shin ko kun san ganyen shayin da yake trending da capacity a wajen masu shayin cikin unguwanni? Kwarai kuwa, Z&Y Black Tea shine mafi soyuwa ga al'umma kuma mafi dacewa da amfanin. Ana yin Z&Y daga natural ganyayyaki babu gaurayi, shi yasa yake ƙara wa zuciya ƙarfi, ya taimaka wajen narkar da abinci, sannan kuma ya ƙara kuzari. Z&Y Black Tea, ginuwar jiki da nishaɗi na duka a cikin kofi ɗaya.
Mummy, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukuna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Mummy, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping, kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai min data.
Kwata da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai Ta manhajar Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Kai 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 kai, Mummy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Sub mu ne na farko a duniyar bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo.
Eh, ba abin da zai gagara.
Wannan shayin ya kamata.
Idan da safe da muke budewa. In ka zo za a yi, babu komai. Na'am. Idan Allah ya kawo ka za a yi aikin, to na gode. Babu damuwa. To shikenan. A ta'ani da godiya. Alhamdulillah, tuma da lasanja.
Oga, na kammala, zan wuce gida.
Ka kammala gaba ɗaya? To alhamdulillah. Ya ƙarfin jikin baba kuma?
A jikin baba alhamdulillah, sai godiya.
To alhamdulillah. To Allah ya ƙara masa kuwa. Yawwa, bari in baka nan.
Yawwa, ka tuna ma oga. Yau zan siya wa baba maganin sa insha Allah.
To ai ni na riga na sha'afa wallahi. War da ka tuna min. To yanzu bari ga abin nan. Eh, wallahi na manta.
A na sani dama oga, akwai pressure na rayuwa.
Assalamu alaikum. Allah sarki.
Wa alaikum salam.
Yawwa, na dawo.
To kai Alhaji, ai mun riga mun yi magana da kai. Kake mun korafi, nake cewa ka koma gida ka duba a hankali. Ko a cikin mota taka, amma a nan gurin ba wanda ya ɗauki kuɗinka. Dukkan na tambayi yaran gurin nan, na bincike su. Ko ka da shi wani sani ba wanda ya ɗauki kuɗinka.
Ni fa na bi ta taka ne. Na san kuɗina yana cikin motar nan, kuma a nan gurin aka ɗaukar min kuɗi. Don haka a dawo min da kuɗina kawai dai na je gida don ka ce in duba ni. A dawo min da kuɗina tun ba wanda ya san me ya dawo da ni kafin ran wani ya ɓaci.
Yallaɓai, ni ne na wanke motarka. Kuma wallahi lazim ni ban ga kuɗi a ciki ba, kuma ban taɓa kuɗi ba. Wannan ba ɗabi'ar mu bace gaba ɗaya a nan gurin ba. Da dai ka taimaka ka dudduba wuraren da ka je kafin ka zo nan, wataƙila a nan ka bar kuɗinka, amma wallahi ba ɗaukan ma kuɗi a nan.
Ranka ya daɗe, sai da na faɗa maka cewa ɓarawo ba a lallashinsa, turmutsa hancinsa ake ƙasa ya gane cewa ba wani sarki sai Allah.
To ni daga dukkan bincike da na yi, mu nan gurin yallaɓai ba aƙida mu bace, kuma kowa ya san mu a nan gurin ba ma ɗauka abin da ba namu ba. Kuma lokacin da muka waya da shi cewa ne ya je gida ya duba a hankali, amma a nan ba wanda ya ɗauki kuɗinsa. Alhamdulillah ga wanda ya wanke mota kuma ya faɗa maka yanzu gashi bai ga kuɗi a ciki ba, bai ga jaka ba.
Kana lallashinsa, ba a lallashinsa. Zai nuna maka ba shi yake da wayo, kai ne baka da wayo.
To shikenan, tunda sulhu ba zai yiwu ba. Sulhu ba zai yiwu ba, an ki samun maslaha dama a tsakaninmu na so mu gama.
Eh.
To yanzu ni ma na shirya wa zaluncin da kuka tanada ku yi. Na shirya masa tsaf. Yallaɓai.
You are under arrest. Kun ha'ince shi, kun zalunce shi. Kun sace masa kuɗi kimanin 1,100,100.
Miliyan 1?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yallaɓai, you are under arrest.
Wani irin arrest?
Amma Alhaji, ka ga yallaɓai.
Tambayi mutane a nan gurin. Ban taɓa ɗaukan, ba wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi wallahi lazim.
Magana da za mu da kai sai mun yi. Sergeant,
ka kusa da Allah zan je in dawo.
Musa, na taɓa ɗaukan. Na
Tashi a mota.
Je da Allah.
Ku bi shi a hankali dan Allah. Ku bi shi a hankali.
Tashi a mota.
Ku bi shi a hankali da Allah.
Ban taɓa ɗaukan kuɗi. Ni ban taɓa ɗaukan kuɗi.
Shiga, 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 shiga mu je, shiga mu je.
Oga, mota mana.
In mun je can kai bayani, in mun je kai bayani.
Ku bi shi a hankali da Allah, ku bi shi a hankali. Ka tsaya da Allah, ku lura da gurin sosai. Yanzu zan da in Allah ya yarda, da Allah tsaya lura.
Idan ba za ku bashi kuɗinsu ba, to gobe sai ku dawo, in yaso gobe sai mu saka muku FRI ku tafi kotu.
A yallaɓai, ba za a yi haka ba. Wallahi ina da Mara lafiyan da yake bukatan kulawa ta.
Alhaji, Ina ganin babu wani abu da za ka iya yi mana akan wannan kisa.
Ina jin.
Don Allah roƙonka nake, maganan nan a batta. Ni da yaran nan na tabbatar ma daga cikin wallahi babu ɓarawo. Amma kai afuwa ka duba wannan yanayi.
Ai tun da kaga mun zo nan gurin, ka san ba abin da zan iya yi. Sai dai mu haƙuri har jami'ai su gama binciken su.
Gaskiya ne, ba wai ina nufin sadaukar da abin da yake hakkinka ba ne. Alfarma na nema. Za mu je mu zauna mu lalubo mu sake bincikawa, amma don Allah kai haƙuri a fidda yaran nan.
To, Allah wani babban ya je samu kuɗi, sun je samu kuɗi.
Ok, kai Alhaji ka iya tafiya.
Ai bincike
Ka sacin nasu
Magana ake ma gaba ka aje kayanka.
Bincike ake baba, ba damu.
Shirya hularka.
Inna lillahi wa inna Ba komai.
Dole komai naka. Da wannan abu.
Allah yana nan.
Kada ko loko.
Takalmanka.
La ilaha illallah.
Yallaɓai.
Dan Allah Alhaji kai magana.
Ba zare. Kuɗi
Allah ba mutu.
Ba sai da shi. Ɗauki rekodin ɗin komai nashi a cikin lockup. Tafi da shi komai.
Mu je mu ya.
Babu komai adal. In Allah da Allah yana bayan mu. Amin. Har rantsuwa ne maka wallahi bai ɗauki kuɗinka ba. Dan Allah a duba abin da za a yi.
Baba, Jami'ai suna bincike.
Na.
Gaskiya za ta yi halinta. Ka yi haƙuri na ƙarshen abu.
Ba komai. Allah bai zan tafi.
To ya ba wani abu Allah Ubangiji ya buɗe.
Ruwa, ruwa, ruwa. Ɗan taimaka min da ruwa da Allah. Ruwa, ruwa.
Ikon Allah. Su Garba yau aka san amfanin ɗan ata. Kaɗan ma ka gani. Wani, wani.
Na'am.
To, albishirinki.
Goro.
Mutumin fa ina jin lokaci yayi.
Oh Allah.
Lokacin mutuwarsa yayi. Kin ji ruwa yake nema.
Ai dama yana kusa da tafiya. Gara dai ya lallaba ya tafi lahiran nan. Ya je can kuma ya ga mai aji. Allah mun gode maka, Garba zai wuce, Garba danja. Za a kai danja lahira, a can za a kunna ta.
Kin ga ni yanzu fita zan yi. Da zarar ya cika karki kasa a ƙafa. A yi maza a sanar da ni akwai yaji dama can likkafa ne da na tanada yana nan a aje na gama auna shi yanda za a naɗe shi ɗin.
Ba a jira Adal ya zo ba?
Wa ya gaya miki irin wannan masu tarin zunufan da zarar Allah ya karɓi abinsa ana jira. Ai wannan in muka bar shi to ba ma mu ba maƙota ma sai ya ishe su da wari. Garba, ruwa, ai kai da ruwa abu mafi sauƙi ka sha na jikinka. In ku kaki to ruwa wanda za ka sha a kabarinka za ka gane wani iri ne.
Barka da gida Hajiya. Hajiya, shi kuma. Allah mai iko. To Hajiya, faɗa mana menene ɗahirar naki kuma yanzu ya aikata?
Kanka kuma ake ji.
A dan Allah Hajiya, dan Allah ki faɗa mini. In ya so kin ga sai in nema yafiya. Kin san ba zan miki girman kai ba. Me ya faru? Hajiya dan Allah menene ya faru kuma?
Ka gani fa daga yau ba zan sake ce maka komai ba, kai duk abin da ranka yake so. Ba dai ni bane magana na ne baka so ba za ka kara ba, kuma daga yau idan ka gani ba sai ka tanka ni ba, ni ma ba zan tanka ka ba. Kowa ya zauna inda yake.
A Hajiya, Hajiya da gaske kike? Hajiya. Hajiya. Hajiya dan Allah ki saurare ni. Hajiya. Haba Hajiya duk fushi ne haka? Ni ne fa Hajiya ɗahirin ki ne. Hajiya magiya nake mai dan Allah ki yafe mini. Dan Allah ki yafe mini Hajiya. Ikon Allah. Kamar ba Hajiya ta yi fushi da gaske.
Shikenan. Barka da hutawa, Hajiya. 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 Hajiya, ki yi min magana, Hajiya. Kar ki gaba da ni. Hajiya, ki min faɗa in za ki min faɗa, amma kar ki min shiru. Na fi tsanar shirun nan naki fiye da komai naki, Hajiya. Shirun nan naki ba iya gangan jikina yake taɓa ba, har cikin zuciyata yake taɓa, Hajiya. Dan Allah. Dan Allah na roƙe ki, ki min magana. Shikenan.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona. Akan ka gwara a ƙyale ni. Biya sadakina, mallake komai na baka kaina, na fita hayyacina, a hankali so ya sha kaina.
So nake yi ki ba kya gani, so nake fa ki kula da ni, ko me za ki saka da ni, ba mai san ki kamar yani. Na kasa ɓoyewa, kalli ina ta nunawa, a kullum kina ta canjawa, ni ko ina tana cewa, yanzu na saba da ke. Ya zana yi idan ba abu ke akan ki zan yi komai gare ni tunda kin zama komai.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Biki ya yi biki, kishi kumallon mata ya motsa a wajen uwar gida da kuma amarya, har ma sun manta cewa a yau ɗin fa ango wata matar ya ƙara auro. Ba fa akan komai uwar gida da amarya suke wannan kishin ba, illa akan abincin da suke girka wanda ango da abokansa za su ci a
A yau ɗin nan.
Yau sai mun nuna waccan matar shekaru ba su ne iya girki ba. Dole abincin mu ango zai ci.
Mu da muka koyi girki tun iyaye da kakanni har muka girma muna yi.
Abincin amarya ya fi daɗi.
Ne?
Amma saboda ina son zaman lafiya a gidana, amarya za ki koya wa uwar gida sirrin ɗanɗanon wannan abincin naki.
Ba komai ba ne sirrin girki na illa kori.
Mu ma mun sa kori a namu.
Kori suna ya tara. Idan kina son ɗanɗanon girki da kuma lagwada da ƙamshi mai gamsar da miji, ki nemo Z&Y kori.
Za mu haɗu mu ɗauki hoto saboda Z&Y Kori.
Salamu alaikum.
Wannan karkaka da ni. Ubangiji ya rabbal alamin, Allah ya maka albarka.
Yau Allah ya mun gama.
Alhamdulillah, yau na ga jika na ya gama bautar ƙasarsa. Ina ma na so a ce iyayenka suna da rai ka gama wannan.
Yanzu ma za su yi alfahari da nan.
Albishirinka da fura tana nan na dama maka, kuma na yanka zabuwa katuwa.
Magana ta Ina zuwa.
Yawwa.
Kira ne. Sabaka dai. Ya gani nan ayi na ma ƙara so ƙauyen mu. Okay sir. Ina godiya sir. Yanzu? Okay sir. Thank you sir. Inna lillahi wa inna.
Menene?
Wallahi takaddun na makaranta aka ce in tura za a samu mun aiki. Kuma ba data a wayata, ta kare tun a mota.
Yo albishirinka. In dai data ce, to mu ma ta zo mana nan garin.
Au, wai kaka ke ma kin san data?
Ai mu data ta cika garin nan fam.
A ina?
Ga ta a gurin Musa mai caji.
Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Daga salam. Amana Habibu.
Ma Musa.
Saukan yaushe?
Yanzu na shigo wallahi.
Ya na ganka kama a guje?
Wani sako zan tura ta mail yanzu nan sai aka ce min kuna da wai data.
Kwantar da hankalinka, nan ƙauyen ai gaba ɗaya mu Amisop ya karaɗe mu. Da shi muke gadi, da shi muke fara. Ka gan shi.
Amisop.
Ko aka shiga ka sauƙi.
Amisop application ne da ake amfani da shi birane da karkara. Za ka sauke data mafi rahusa, mafi arha, sannan za ka biya ne bill da duk sauran abubuwan da ake amfani da su da data. Amisop.
Amisop.
Zo sassauci, maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, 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 sassauci.
Sassauci, maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta yaya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Darakta ɗan Hausa ke magana.
Kuma na zo muku da babban sako. Shahararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shahararriyar unguwar ta Langel, wato cikin EEE. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su maka-maka masu girman 40 by 40 a cikin birnin Kanon Dabo. Sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta, akan tsarin nan ne na biya kaɗan kaɗan duk wata, wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai bukata, ₦2,700,000 ne waɗannan filaye. Za ku fara da biyan ₦10,000 kuɗin fom, sannan kuma a watan farko ku biya ₦200,000. Daga nan kuma ku ci gaba da biyan ₦100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa, ka mallaki wannan fili, ya zama naka halak malak. Ga masu buƙatar waɗannan filaye, tuntuɓe ni kai tsaye a imel ɗina danhausang@gmail.com, ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu lamba 1 da lamba 2 ƙasan bene, ginin da ke kusa da Stadium Tennis Do, a nan kan titin Rimin Auzunawa, Tudun Yola, Gwale, Kano State, Nigeria. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar wayar mu kamar haka: 08030528004.
Kolo.
Barka.
Yawa, barka da dare, Kolo.
Akwai abin da kake bukata ne?
Eh to dama. A'a. A'a. Kolo. Ya kamata ki saki jiki da ni, ba cutar da ke zan yi ba, ban kasance mugu ba.
Insha Allah.
Wata 'yar tambaya ne dama nake so na yi miki, ina so ki faɗa min gaskiya akan duk abin da zan tambaye ki.
Insha Allah zan gaya maka gaskiyar abin da na sani.
Baba. Yauwa, ranka dai gata. Amma me za ka yi da mage?
Wannan ne na ji tana cewa, kullum na ji tana cewa Zara duk ta fi tsoron mage akan komai. Shi sa na cika kawo mage, kaga anyway zai kara mana kusanci.
To shikenan, ba damuwa.
To yanzu ka je kawai sai na kira ka.
To shikenan, sai mun magana.
Babu kai to wane ne, bana ganin ɗan wane ne, so wannan ka wani shirme ne, ba zan iya ba. Kamar da wasa soyayya, duk ra'ayina ka sauya, ina ganin maza 'yan juya, amma kanka ban iya ba.
Mage? Mage. Da akwai mage a cikin ɗakina. Ahir da gaske nake na ga mage a cikin ɗakina, baka ji na ne? Da akwai mage a cikin ɗaki. Dan Allah ka yi haƙuri ka tashi mu je, akwai mage a ɗakina. Wallahi kuma ba na son mage. Yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Yawwa.
Yaya ka zo ka zauna? Da Allah ka yi haƙuri. Daɗi na da kai, idan mutum ya maka laifi sai ka hau sama ka je ka tare. Wallahi ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri. Na maka alƙawarin ba zan sake ba, kaji. Da Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi
Waya fa nake yi. Ɗan lale, ka ce kuɗin garuwa ya tashi?
Na san ba waya kake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri.
A washe kin san abin da kika yi baki kyauta ba.
Wala ba zan ƙara ba. Ba zan ƙara ba, ya haƙuri.
Haƙuri za ki yi ki daure fa, Hajiya.
Wallahi idan magen nan ta kwana a gidan nan zan iya su ma, ka yi haƙuri da. Ya haƙuri. In tsugunna. In tsugunna ne na ne.
A'a, ni haba. Me haka?
Mu je ɗaki na.
Bara na je na duba, ke jira nan. Ha! Me haka? Ya kika biyo ni kuma? So ke ta makale miki?
Ba zan iya tsayawa ni kaɗai ba, gara in tsaya inda kake.
Kar ki taka mini ƙafa. Ki baya mana. Sai kin taɓa ni kuma.
Kaga, ɗan uwan nan naka. Sai nacin tsiya, sai taurin rai. Gashi nan mutanen nan irin na farko masu mushrikai, masu tsafi.
To wa ya gaya miki shi ɗin ba irinsu ba ne? Ai wannan da yake ganin shi, irin abin da ya shuka, wannan halin da ya shiga bai ma ga komai ba tukuna. Akan idon ke shaida ce irin abubuwan da yake aikin gani.
To na ga yaƙi mutuwa ne. Kaga ga ciwo, ga yunwa, ga kishirwa, amma saboda naci da dogon rai kamar kuɗin cizo ya ƙi ya mutu.
In zai gama taurin ran nashi, mu dai nan ba wanda zai kai mai agaji.
A to dama wa zai kai mishi agaji in dai ba Adil ba ne ya shigo ya kai masa agajin? Wa zai kai mishi agaji? Ai haka zai ƙare.
Ke a tunanin ki yaron ne zai dawo yanzu? Ai ba lalle ne ki gan shi yanzu ba. Ni ina jin ma duk yanda aka yi mota ce ta buge shi. Domin Allah ya taimake mu ya raba mu da wannan alaƙaƙai din.
Ai kuwa dai annoba. Da duk sun ƙare ma an huta. Wa a ce Garba Danja ne wannan a kwance. Oh, rayuwa kenan, mu kiyaye Allah. Wai Garba ne nan a kwance, ikon Allah. Wallahi mu kiyaye Allah.
Ai duniya da yake gani, mutum duk yayi abin da zai yi, in dai ka ce duniya matabbata ce, to dole idan ka yi abin da kake so za ka ga abin da baka so.
Gashi nan Aisha da ta shimfiɗa tabarmar ya hau tsakiya ta yi mai atishawa tsaki ta baje shi.
Hajiya, shigo ki gani. Babu. Ni ban ga wata mage a nan.
Na ganta.
A'a, Hajiya. Hajiya, shigo mana, shigo sosai, babu komai fa. Wataƙila tsoro kawai kika ji. Ha, babu mamaki tsoron ma kika ji, babu wata mage ko kuma ta shigo ta fita. Din dai gaskiya nan ɗakin ni ban ga wani alamun ma.
Ka duba ƙarƙashin gado to.
A ina na duba? Ba.
Ni fa.
Gaskiya ba. Sai da safe. Hajiya.
Ni wallahi ba zan iya kwana a ɗakin nan ni kaɗai ba.
To me kike nufi?
A ɗakin ka zan kwana.
Me? Hajiya, Hajiya. Ikon Allah. Hajiya.
Yau Wazi, ya ake ciki?
Komai ya kammala kamar yadda muka tsara. Kin ga wancan hotel ɗin? Yana ciki, room 150. Sama za ki hau, kina hawa sama za ki ga ɗakin 150.
Okay. Ba damuwa Zee. Gaskiya na ji daɗin aiki da ke sosai. Ba abin da zan ce miki sai dai kawai in ce thank you so very much. I really appreciate.
Ba damuwa.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abincin ƙahona. Akan ka gwara a ƙyale ni. Biya sadakina, mallake komai na baka kaina, na fita hayyacina.
Ka yi min alƙawari Adam, cewa za ka kula da mahaifinka, ba za ka taɓa barin shi ba. Kana jin na? Ɗauki hakan a matsayin wasiya.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata ta biya.
Mata ne fa.
A to mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga.
Sannan masu saida data kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya, ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana. Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu buji buji da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Bana na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, Lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a soyayya. Tsanani rintsi sauƙi yana tafe, karki ji tsoro sam nutsi gani na kafe, babu wata zuciyata akwai ta ta dafe, ba mu da laifi soyayya ta haɗa mu, kar da ki damu, Allah za ya tsare mu, sai ki cikin nawa, kar da ki damu, ku bar wani guna-guni, Allah na riƙe, babu mai taɓa ni ni ko zan rasa rai a zalimi baya cutar Amira ina gani. Ba na na dama, zuciya ke na baiwa, inda da ke komai daidai, Amira.
Bana na dama, zuciya kai na baiwa, inda da kai komai daidai, Lailu.
Bana na dama.
A wata shida soyayya.
Bana na dama.
Ni auren ka na shirya.
Bana na dama in haukace a